Zamanin da Turawan mulkin mallaka suna nan, ka tambayi tarihi, menene asalin shimfiɗa gadar jirgi ta ƙarfen nan, kwangirin jirgi da yake bi, asalin shimfiɗa shi Turawa ke yin kasuwanci da mutanenmu na arewacin Najeriya, su ɗebi gyaɗa da fata da auduga sa saya a hannun mutanenmu na arewa, a hannun shugabanninmu na arewa, su fita da shi zuwa ƙasashensu. Wannan arzikin da muke da shi a wancan lokacin tun zamanin mulkin mallaka, da shi ne kusan gabaki ɗaya Najeriya take rayuwa. A kansa ne Najeriya take gungurawa, a kansa ne arewa take bajet na shekararta, abin da ya rage ta ɗiba ta bada wajen kaso 70 na bajet da ake a kudancin Najeriya. Amma a yanzu an wayi gari wannan tattalin arzikin da arewa take da shi babu shi, babu alamarsa, ya riga ya ƙare. A gaya mana ci gaban da aka yi. Sannan a wancan lokacin in dai abincin da mutum zai ci ne, sai dai in ba zai ci ba, kai ko kyauta a lokacin a baka abinci. Amma yanzu an wayi gari abincin da mutum zai ci ya fi ƙarfinsa. Sannan a wancan lokacin da gyaɗa da auduga da fata a arewacin Najeriya, ba zan ce abun banza ne ba, amma a gurin ɗan arewacin Najeriya waɗannan abubuwan ba kayan gabas ba ne, abubuwa ne waɗanda shi ɗan arewa zai same su da araha ya amfani da su a lokacin. Amma yanzu an wayi gari man fetur ɗin da Najeriya ke da shi, wanda nata ne, a ciki ake tonowa, an wayi gari da shi Tinubu yake azabtar da 'yan Najeriya, da shi gwamnatin Tinubu take azabtar da mu. A wannan ne ake yin bikin samun 'yanci. Saboda haka ko shakka babu muna gaya muku, mu a gurinmu ba mu samu 'yanci ba, kuma sannan muna shaida duniya bikin samun 'yancin kai da ake wallahi ba gaskiya bane ba. Najeriya ba wani 'yanci da 'yan Najeriya suka samu, musamman talakawa ba su samu 'yancin komai ba, balma an mai da su gwara baya da yanzu, shine halin da suke ciki. Tattalin arziki bai ci gaba ba. Sannan wajen ayyukan raya ƙasa na gine-gine na bunƙasa manya-manyan biranen da ake takama da su lokacin da turawan mulkin mallaka suna nan, a wancan lokacin duka manya-manyan dogwayen gine-gine da ake takama da su a birnin Lagos da sauran waɗansu birane a Najeriya waɗanda ake takama da su, idan ka kwashe waɗanda aka yi tun zamanin kafin Najeriya ta samu yanci na yanzu, zaka ga saura ne, ragowa ne, ba su da wani nauyi, ba su da wani lissafin da in ka gani zaka ce an burge ka. Saboda haka in ka kalli ayyukan raya ƙasa ma a daga lokacin da aka samu yancin kai zuwa yanzu, abun kunya ne aka yi, abu ne wanda yake ya kamata a shimfiɗa tabarma a dinga tsala ihu saboda tsabar cuta.